Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya koka akan yadda ake barin yara babu ilimi a ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya zargi mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙara wahalhalu ga 'yan Najeriya. Wani ɓangare na jam'iyyar PDP sun sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya ya buƙaci al'ummar ƙasar da su dage da addu'a tare da daina aibata shugabanni. Rikici ya ɓarke a jihar Filato bayan da aka ƙi bayyana sakamakon wasu ƙananan hukumomi a jihar. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a, 8 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya koka akan yadda yara ba sa zuwa makaranta a ƙasar. A cewarsa akwai buƙatar haɗa kai tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da ma ƙananan hukumomi domin samar da mafita guda ɗaya. Shettima ya bayyana haka ne a wani taro da ya halarta a Abuja. Ya ce kowane yaro, mace ko namiji, 'yan Najeriya na da haƙƙi a ilmantar da su, kuma ilimi mai inganci. Sannan yana da kyau a ba su kulawa, musamman ma yara mata. Shettima, wanda shugaban ma'aikatar fadar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Ibrahim Hadeja ya wakilta, ya buƙaci shugabannin gargajiya, shugabannin addinai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su bayar da gudunmawarsu domin magance matsalar a ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙara wahalhalu ga 'yan Najeriya. Atiku ya bayyana haka ne a shafinsa na X jiya Alhamis bayan da aka sake sanar da sabon farashin man fetur a ƙasar ranar Laraba. Ya ce babu abin da mulkin Tinubu ya haifar illa ƙarin wahalhalu da aka sake shiga a ƙasar. Atiku ya ce tun bayan cire tallafin man fetur aka fara shiga wahalar gaske a ƙasar, wanda hakan ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. Ya ce a mulkin ne aka samu hauhawar kayayyaki, wanda hakan ya sake jefa mutane cikin mawuyacin hali. Atiku na wannan batu ne bayan da kamfanin mai mai zaman kansa a Najeriya NNPCL ya sanar da ƙarin farashin man fetur a ranar Laraba. Wani ɓangare na jam'iyyar PDP sun sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun da sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu. Wannan na zuwa ne bayan da aka dakatar da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Debo Ologunagba da kuma mashawarcin jam'iyyar kan shari'a Kamaldeen Ajibade. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Chinwe Nnorom shi ne ya sanar da dakatar da su bisa wani bincike da ake yi a kansu. Tsagen shugabancin ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jam'iyyar Taofeek Arapaja sun gabatar da zarge-zargen su a kan waɗanda suka kora. Sanarwar dakatarwar da shugabannin jam'iyyar suka fitar da ita a yau Juma'a. Daga cikin dalilan da ya sa suka dakatar da shugaban akwai wato karya dokokin kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Tsagen shugabancin ya yi alawadai da lamarin tare da gudanar da bincike a kai. Sanarwar ta kuma zargi dakataccen shugaban da cin amanar jam'iyyar wajen tallafawa jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci 'yan Najeriya da su dage da addu'a a bisa halin tsanani da ake ciki. Sarkin ya buƙaci hakan ne a jihar Kwara yayin gabatar da wata maƙala a jami'ar da ke Ilorin. Ya ce a halin da ake ciki ba aibata shugabanni ya kamata mutane su yi ba, illa yi musu addu'a duk irin tsananin da aka shiga. A cewar sa, duk irin lalacewar da shugabanni ke da ita bai kyauta a dinga mummunan furci a kansu ba. Al'ummar ƙasar da yana ci gaba da nuna damuwa bisa tsadar rayuwa da wahalhalu da ake ciki a ƙasar. Sarkin ya ce muddin al'umma suka koma ga Allah tare da dagewa akan addu'a, babu makawa halin da ake ciki zai zamo tarihi. Ministan harkokin noma a Najeriya Abubakar Kyari ya ce an fara sayar da buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 akan naira 40,000. Ministan ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da fara sayar da shinkafar a jihar Ogun. Ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin rage raɗaɗin halin da ake ciki. A cewar sa, sayar da shinkafar zai kasance ne ƙarƙashin sa idanun hukumomi daban-daban na gwamnatin tarayya. Ministan, wanda daraktan ma'aikatar noma ta tarayya a jihar ya wakilce shi, ya ce za a yi komai a buɗe kuma cikin tsaro wadatacce. Daga cikin abubuwan da ake buƙata akwai lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN, sai kuma shaidar biyan kuɗin banki. Ministan ya kuma yaba wa gwamnan jihar bisa jajircewarsa wajen kyautatawa al'ummar jihar. Rikici ya ɓarke a ƙaramar hukumar Kanam ta jihar Filato bayan da aka ƙi bayyana sakamakon zaɓen shugabannin wato ƙaramar hukumar. Rahotanni sun ce masu zanga-zanga sun ƙone babura sama da 40 a ofishin jam'iyyar PDP da ke Dange. Sakamakon zaɓen, wato sakamakon hakan ne ma wata majiya, wato mabiya jam'iyyar PDP, wato magoya bayan jam'iyyar PDP suka gudu, lamarin da ya ɗaga hankalin mutane.
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kanan, Farfesa Sale Muhammad, ya nuna damuwa akan lamarin tare da cewar hakan ya saɓawa doka. Tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi guda 10 daga cikin 17, kuma har yanzu ba a bayyana sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi bakwai ba. Hukumar ta sanar da cewar jam'iyyar PDP ce ta lashe zaɓen kujerun ƙananan hukumomi guda 10 da ta sanar. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin wato Khadija Ahmad Tayar, suna na Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wani lafiya.